أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد آل محمد.
ولعنة الله الدائمة على أعدائه من الأولين والآخرين. To wancan satin mun yada zango inda za mu tashi a annususul marwiya an sahaba, nassoshi wanda suke gwada sujuda alal ardi, wanda aka rawaito su daga sahabbai radiyallahu anhum wattabi'ina da tabi'ai, Awal ahadithul marfu'a ko kuma hadisai marfu'ai, ba musanadai ba. Allura na ɗaya, lamba ta ɗaya ga ta nan. An Abi Umayya, daga Abi Umayya, inna Ababakarin kana yasjudu aw yusalli alal ardi. Kaga mai kawo ruwaya ya samu shakku. Abi Umayya ya ce inna Ababakar, Ababakar ya kasance ya sujudu, yana sujada, aw yusalli ko kuma caye yana sallah, alal ardi akan ƙasa. Ka gani ko? Muqdiyan mufdiyan haka yake ilaiha, yana mai abin nan durƙuso ko mai ɗora komai mufdiyan alaiha dai kamar zahiran goshin da yake taɓa ta, shine abin da ake taɗi a nan. Akwai lamba ko a jiki ta kama mana na biyu tun da wancan satin mun yi ɗaya. To lambar ta biyu ya ce masa, ya ce a cikin Musannaf ya samo juz'i na 1 shafi na 397 da Siratuna shafi na 128. An nabi aka yi an Sunanul Kubra kai har wala lil Baihaqi, da kuma Sunanul Kubra ta Baihaqi abin nan wannan sabar ruwaya kuma ita a cikin Sunanul Kubra lil abin nan yawa lil Zaila'i ɗin nan. Wa Kanzul Umali, Kanzul Umali ya kawo a juz'i na 4 shafi na 212 a lamba abin nan hadisi mai lamba ta 4500 ko da 34. Wa fi tab'atin, a wani bugun kuma juz'i na 8 shafi na 83. An lura wa Muntakabul Kanzul Ummal da kuma littafin da ake kira Muntakabul Kanzul Ummal, rere ne zababbun abubuwa na Kanzul Ummal, juz'i na 3 shafi na 193. Hamishil Musnad, a hamish din Musnad din na kwatanta mana hamish nan ko ma'ana gefe a cikin hashiya da aka yi ta jikin Musnad. An Abi Ubaidata inna bin Mas'ud, daga Abi Ubaida ya ce haƙiƙa dan Mas'udu la yasjud aw qala, baya yin sujada ko kuma ya ce la yusalli, shi ma irin wancan na baya, illa alal ardi, sai akan ƙasa. Namba na uku, Musannaf juz'i na 1 shafi na 367 da kuma Tuhfatul Ahwazi juz'i na 1 shafi na 373, Wasiratuna shafi na 120 da abin da ya shafi 8. An Dabarani a fil Kabiri wa Majma'uz Zawaidi, shi ma juz'i na 2 shafi na 57 zuwa na 56 zuwa na 57, daga Dabarani fil Kabiri, a littafin Dabarani da ake kiransa a Al-Kabiri. Shikenan sai ce mana sai kuma abin da ya shafi lamba ta ukun ce muka yanzu, Abi Ubaida. To shikenan. An Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi bin Umar, innahu kana yukrihu an yusjada ala ko an yasjida kenan shi ala kauril amama ko an yusjada ala kauril amama. Abin nan min Umar ya kasance yakrihu, yana kin, yana kyamar an yasjida ala kauri amamatihi, tunda akwai ha'usila zai zama haka, yayi sujada akan naɗin rawaninsa hatta yakshifuha, sai ya yaye ta, ya fito da goshinsa fili. Shi ma ga lamba na ɗaya nan, Musannaf ne kawo juz'i na 1 shafi na 401 ko. Wa fi Sunan Baihaqi, a Sunan Baihaqi ya kawo juz'i na 2 shafi na 105. Hakaza wa an Nafi'i an Ibn Umar, haka na kawo daga Nafi'u daga dan Umaru, ya ce idza sajada wa alaihi al-amama, in zai sujada yana da rawani, yarfa'uha, yana ɗage rawanin, hatta ya za'u jabhatahu, har sai ya ɗora goshinsa bil ardi akan ƙasa. A Wasiratuna, littafin Siratuna shi ma ya kawo shafi na 120 da abin da ya shafi 8. Sai mu koma. Yawwa, kana Masruq ko namba na huɗu, Masruq bin al-Ajda'i. Masruq bin Ajda'i ya kasance min ashabi Ibn Mas'ud, yana daga cikin sahabban Abdullahi dan Mas'ud. Yace idza kharaja kharaja bi labina, in zai fita yana fita da labinatin, yar karamar hoge, ita ce labina.
In mu ce nono ko labanatun, labinatun, yana faɗa da ɗan ƙaramin hoge. Mai risala da ya kawo ta a cikin binne mamaci, wani malamin irin ƙauyen nan da ya gani ya ce ana kare mamaci bil labina, to sai ya zama ya fahimta a matsayin nono ne. In aka kawo mamaci an saka shi a kabari an daidaita, sai a samo nono kamar ƙwarya uku haka, sai a ɗan kwara a ciki, sannan sai a rufe. Sai da wani malami da ya zo ya gani, to da aka koma an gama jana'iza ya ga an kunzuma nono, duk da dai ba lude ba a dama ba, aka rufe. Da aka je gida sai ce akramakumullahu, na ga karatun da ban taɓa gani ba, an binne gawa akan haɗa da nono. Ya ce ai mai risala ne ya kawo, a gani ko ya ce a ɗan sa masa labano. Sai ce ok, akwai risalar nan kusa ce sai aka ɗauko, sai ya buɗo masa ƙasar risalar da kuma mai rubutu gwara-gwara, ga rubutun la bi na ba ɗin kasara gare ta, ita kuma labanun ba ɗin ana ɗaure ta ko a mata fata labanun, an lura. Sai ce to ai wannan za ga labina aka sa a karmakumullahu, wanda yana nufin hoge, in ya ɗan rakwa-rakwa a cikin kabarin sai a ɗan sa hoge a kare shi, shine mai risala yake nufi a karmakumullahu, ya girmama shi. Ka gani ko? To kuma Allah ne ya taimaka sai ya karɓa. Daga nan aka daina kunzuma wa gawawwaki, amma dai wasu sun tafi da nono, sai ya tashi kiyama su taso da nono. Ka gani ko? Luɓu-luɓu, kaga sai damu. To da zama da haka wannan damuwan an raba su da ita. To sai ce shi ma nan gun yana fita bilabinatin da ƴar ƙaramar hoge, ƴan marmara, yasjudu alaiha fi abin da ya shafi safina, sai ya rinka yin sujada akan ta in ya shiga jirgin ruwa. Yanzu da Allah labina nan ai ta yi kama da turba ko? Yawwa, labina za mu iya kiran turba da labinan nan ita ba dan yar hogiya, ka gani ko? To shikenan. Akwai namba ta nawa ce yasa? Ta biyu ko? To ya ce a tabaqatul kubra limini sa'adi, juz'i na 6 shafi na 53, da kuma musannafi ko la Abdul Razak, na Abdul Razak, juz'i na 2 shafi na 70 da 80 da abin da ya shafi uku ko, wasiratuna shafi na 136, an musannifi libni Abi Shaiba, shi kuma juz'i na 2, babin da yake magana akan man kana yahmilu fi safina shay'an, wanda ya kasance yana ɗaukan wani abu a cikin safina, yasjudu alaihi, ya rinka sujada akai, fa akhrajahu bi sanadaini, an fito da shi da sanadai guda biyu. To wannan da shi ne. An ibn Uyainata, daga dan Uyainata shine ko mun yi tsallake an Ubada.
Na Ubada ne.
Yawwa, an Ubada bin Samit, daga Ubada bin Samit annahu kana, shi Ubada bin Samit ya kasance ce idan qama ila salat, ya tashi zai sallah, hasarar amama, sai ya jaye rawanin sa an jabhati, daga goshin sa. Raji Sunan al-Kubra, kaje kai muraja a Sunan al-Kubra lil Baihaqi, na Baihaqi, juz'i na 2 shafi na 100 da abin da ya shafi 5. Sai kuma abin da ya shafi namba ta nukuda ta shida ko, an ibn Uyaynata qala sami'tu Ruzain, na ji Ruzainu maula ibn Abbas ya qul, Ruzainu maula ibn Abbas na ji shi yana cewa kataba ilayya a abin nan Ali bin Abdullah, Ali bin Abdullah ya riyo sako zuwa gare ni, bin Abbas dan Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu, Allah ya da yarda Allah tabbata a gare shi, an ib'at ilayya bilauhin, ka aiko mini da lauh. Lauhin shine kamar hoge wanda yake da faɗin da za a iya ɗora goshi a kai, allo, amma abin nan kamar yadda turban mu da take haka take, min ahjaril Marwa, daga duwar watsin da suke nan a Marwa. Inna safa wal marwata min sha'airillah. To duwar watsin Marwa ɗin nan ka samu mai dan faɗi wanda za a iya sujuda akai, shine lauh, ka turo min da shi, asjudu alaihi, zan rinka sujada akai. Lamba na nawa yasa a jiki? To a ina aka samu wannan hadisi? Yace akhbaru Makka al-tawa lil arzaki, lil azraqi ko akbaru Makka, Makkata lil azraqi, sunan littafi ne, akhbaru Makkata lil azraqi, juz'i na 3 shafi na 151. Anan wannan magana ta zo. Ali bin Abdullah bin Abbas wulida sanatu 40 ba'da al-hijra, lailatu qatl aminul mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Ali dan Abdullah dan Abbas an haife shi ne a shekara ta 40 bayan hijira, daren da aka sari imamuna Ali alaihi salam. Abin nan fasun miya bismihi, Sai aka ambace shi da sunan Imam Ali. Wa kunniya bi kunyatihi, ake masa alkunya da alkunya ta Imam Ali, gaira Abdul abin nan aka yake thumma
ثم غير غير عبد
gayyara ko Abdul Malik. Abdul Malik sai ya canza masa kunyar wannan be menene
بملك كنيته.
Bi ma ina
بملك كنيته.
Ya canza masa wannan abin da ya sha gayyara Abdul Malik kunyatahu. Abdul Malik ne ya canza masa wannan alkunyar tasa. Ya mai da ita Allahu alam. Wa mata sana, ya mutu a shekara ta dubu da sha ai 117, a nan ya rasu shi wannan Ali ɗin bini Abdullahi ɗan Abbas. Ka gane ko? Ko kuma shekara ta 118, ko kuma shekara ta 114. To dai kila wakala ne wanda aka saba. Wa hakal Mubarrad wa gairihi annahu lamma wulida Ali bin Abdullahi, ya ce Mubarrad ya rawaito da nasa ruwayan cewa lokacin da aka haifi Ali dan Abdullahi ɗin nan, ja'a bihi abuhu ila amirul mu'minin. To kaga babansa sai ya zo da shi wajen Imam Ali, tunda kaga an ce radda aka sari Imam Ali rannan ne, to an haife shi kuma ga waƙiya ta faru, sai ya ɗauke shi ya je da shi gaban Imam Ali yana cikin wannan hali na jinya alaihi salam. Ya ce faƙala amin ma samaitahu. Imam Ali sai ya ce masa to wani suna ka sa masa? Faƙala sai ya ce au abin nan ya juzu li an ismuhu abin nan haka yake ƙabalaka ko? Ya ce yake ce masa faƙala awa ya juzu li an usammihi qablaka ya Imam, ya halasta mini in ya sa masa suna kafin ka sa mun suna. An lura Imam Ali ya ce wani suna ka sa masa? Sai ya ce masa awa. A lura da wannan awa za a ce na tambaya ne. Awa ya juzu li an ismuhu qablaka ko an usammihi qablaka, shin ya halarta mini in sa masa suna kafin ka ya maulana? Faqala alaihi salam. To sai Imam Ali ya ce a qad sammaituhu bismi, to na sa masa sunana, wa kanyatuhu bi kunyati, kuma na masa alkunya da alkunyata. Me ya alkunya Imam Ali? Abul Hasan. Yawwa, wa huwa Abul Amlaku. To shikenan ma na masa alkunya da alkunya ta Abul Amlaku. Kaga wancan sarkin da ya canza ko yana ganin sa talakansa, amma ana kiransa baban sarakai. Kaga sai masa ta irin Hassan sarkin dogare ko an ce wani ya kai ziyara ga ce masa ya sunan kai, ce suna na Ado. Ya ce a tara ɗan dalagawa Ado ɗaya ne ko wani suna masa na ɗan manta sunan da aka ce a nan dai an canza masa suna ko menene ne na ɗan manta suna. To irin wannan kenan. To kaga dole ya canza masa. To Imam Ali ne ya ce da aka kai shi hannunsa shi yana cikin jini, ya ce ka sa masa suna, ya ce ai ya halarta mana in sa masa suna kafin ka. Sai ya ce to na sa masa suna na Ali, na sa masa alkunya ta wadda ma ba wanda ya santa sai nan kenan. Menene alkunya? Shi ce Abul Amlak, baban sarakuna. Suwa kenan? Ai mata Ahlul Bait alaihi wassalam. Kaga ne ko Abul Amlak, baban sarakuna. To haka ake wa wannan bawan Allah alkunya ta bakin Imamu na Ali, kuma radda zai shahada ranar ana gobe zai shahada. Raji'in Tahdibi ko Libni Hajar, kaje ka duba Tahdibi na Ibn Hajar al-Asqalani wal Aqd al-Farid, da wani littafi shi ma Aqd al-Farid, juz'i na 5 shafi na 103 zuwa shafi na 104 zuwa shafi na 105, wa Ibn Abil Hadidi, da kuma sharhin Nahjul Balaga na Ibn Abil Hadidi, juz'i na 8 shafi na 146 zuwa na 100, daga na 140 daidai. An lura? To wannan kenan. Mulula mu gama da wannan abin yau ko? Yawwa. Yace hadal khabar, wannan labari haka ne kamar na yi tsallake mun koma baya daidai a jaral Marwa. Eh haka ne, ashe mai tsallake. To shikenan. Yake ce mana hadal kabari yu'ta taqayidi Ali bin Abdullahi bin bisujudi alal hajar. Wannan yana labari yana ba mu amsa ko hujja na takaituwa, shine taqayyudi, takaituwar Ali bin Abdullahi bisujudi alal hajar, da sujada akan dutse yake yi kawai. Ka gani ko? Wa tabarrukuhu kuma bi hajaril Marwa, da kuma neman albarka da yake da dutsen Marwa. Ko kwanan nan na ga wani a Maka ya ce wasu in sun zo garin Maka ya sanin ka ɗaukar ƙasar Maka suna tafiya da ita.
Yace ƙasa duk ɗaya ce. Kawai dai ana kawo ziyara nan shine gurin da Annabi Muhammad ya rayu, amma batun zaka ɗebi ƙasar Makka ka tafi da ita ƙasar ku ka rinƙa yi, wannan shirka ce, bai zo a musulunci ba. Su ba su da tabarruki saboda ba su da albarka. To gashi wannan Abdullahi dan Ali dan Abdullahi bin Mas'ud ya kasance, bin Abbas kai, ya kasance yana tabarruki da duwatsun abin da ya shafi Marwa fi sujudi, a lokacin da ya sujada, fi kamar mu da muke sujada da turba Husainiya ko ka gani, duk tabarruki ne. Fi salatihi, a sallarsa. Wasu ya atil kalamu fihi fantazir, ya ce da sannan za mu kama magana akan sa, dan jira. An lura? Sai nukuda ta bakwai. An Ibrahim, daga Ibrahim, innahu kana yusalli alal hasir, shi kuma yana sallah akan tabar makkaba, wa yasjudu alal ardi, sai ya rinka dora goshinsa a ƙas. Lamba ta ɗaya, Tuhfatul Ahwazi ya kawo, juz'i na 1, shafi na 200 haka ne da 73 ko Wasiratuna shafi na 128. To nukuda ta takwas, an Abdullahi bin Umar innahu, daga Abdullahi dan Umar, shi ya kasance kana idza sajada wada'a kaffaihi, ya kasance in zai sujada yana ɗora hannuwansa alal ladhi yada'u alaihi a wajahu, akan abin da yake ɗora goshinsa. Qala Nafi'u, Nafi'u ya ce wala qad ra'aytuhu fi yawmin shadidil baradi, na gan shi a wani na mai tsananin sanyi, wa innahu la yakhruju kaffaihi, yana fito da hannunsa min tahti burnusatihi, daga ƙarƙashin burnusa, kaman riga ce ake yin ta mai fala-fala hannayen nan, an lura, wanda hannun in ka je saka hannun ka a ƙasa zai iya buɗewa, an lura, ko abin da ya shafi kaman a baya a bayan nan shine ta burnusa da yana fito da hannunsa ta ƙarƙashinta sai ya me na ɗan kau da kai. Na'am, yawwa, tasa ya ce hatta ya za huma alal hasaba, har sai ya ɗora su akan tsakoyi haka, ya sa su, ya fito da su daga cikin hannun rigar nasa, sai ya sa su a cikin tsakoyi. A lamba na biyu ya kawo Sunanul Baihaqi ne, juz'i na 1, shafi na 107, wal Muwatta Malik. Tunda muke littafin nan mun taɓa ganin sa ba sai ana to mun haɗu da Muwatta Malik yau. To sai Muwatta Malik juz'i na 1, shafi na 177, shi ma ya kawo wannan a hadisi. Sai ni kuɗa da tara, an Umar kala, daga Umar ya ce, wani Umar? Umar. To idza wajada ahadukum al harra, idan ɗayan ku ya haɗu da tsananin zafi, fale su jira ala tsarafi thawbihi, kawai ya rinka sujada sa akan gefen riga. Amma daga wa? Wannan shine hadisin sa ne, ba na annabi ba ne ba. Shekaran jiya ne mun dawo daga wajen program ɗin nan, motar mu ta ɗan yi faci daidai mu kan mu ƙaraso masallacin Malam Jafar. To ina jin ƙila wani ya gan mu, ko ma shine liman oho. Ka gama mana faci, ana gama magariba, sai ya ɗauko wani karatu, sai ya fara wani babi mai babin da yake ƙaryata 'yan Shi'a akan hadisin na hannu ma'ashir anbiya. Ka gani ko la nurafu, ka gani? To ka san hadisin abokin wannan mu ne da muka kawo ai ko lokacin da aka wannan ɗin gadon saida, ya ce ya ji hadisi daga annabi, ya ce su gungunsu na annabawa ba a gadon su, abin da suka bari sadaka ne. Sai da Zahra ta ce masa, ta ce masa kaiwa ne yanzu, amma hatta kai haka daman za ka iya wa babana ƙarya. An lura? Wannan magana annabi ce, sai da Zahra ta ƙarya ta shi. To sai ta ce daman za ka iya wa babana ƙarya. To shi wancan mai magana wai sai yake cewa wai hadisin ƙarya ta 'yan Shi'a akan hadisin na hannu ma'ashirin anbiya, sun ce wai wannan hadisin ko na annabi ne ya saba da Qur'ani, in ji 'yan Shi'a. Gaji ba? Ba ai bai kamata ya ce mana mu ba. Mu ai mu Shi'a ne, ƴaƴan wace ce? Ƴaƴan sai da Zahra. Waye ya ja da wanda ya faɗi wannan hadisin tunan da ya faɗa? Sai da Zahra. Waye kamata ya wa raddi? Kaga bai kamata ya tsaya zagaye zagaye ba, ya ce da ita yake ko? To amma sai ya ce wai mu yake ya raddi, alhalin kuma ga wadda ta yi za a danne mata kaya, aka kawo hadisin ƙarya, kuma har ya ƙara ya ce to ya saba da Ƙur'ani wannan maganar da ka faɗa, ko kuma babana ya saba da sauran annabawa. An ce wa warisa daula Dawud da Sulaiman, nan kuma annabi abin nan Zakariya yana cewa ka hore min da ya risu ni wa ya risu min ali Yaqub waje alhu rabbi radiya. Wannan duk ba sun gaji iyayensu, ni ce ba zan gaji babana ba. Shi ma cewa yan Shi'a wai suna kafa hujja da wannan, alhalin baban mu ce ta kafa hujja da wannan abu.
In za ka yi raddi sai da Zahra za ka yi raddi. Wannan rigima kuma ta fi ƙarfinsa. Amma ban sani ba ko dan ya gama wajen masallacin ne sai ya buɗe wannan babun, wai mu ne muka yi ƙarya. Ka lura? To da mu da shi aga mai ƙaryar kuma zai san da wa yake rigima. Mu ba da mu kake ba, ka dame mu ba, kuma kai mu ba mu kaiwa ba, kanka kaiwa. Amma inda so samu ne sai ka koma makaranta ka ga shin ma yaushe ne wannan hadisin aka furta shi, ta bakin wa ya fito. Kuma sai da Zahara ta ce ƙarya ne, har ma ta ce na yi mamaki, daman za ka iya wa babana ƙarya wane daga tafiyarsa. To daɗa wannan shi, to wannan ma gashi nan an ce ya ce kawai in zafi ya dame ka dala kai sujjada ka akan me ɗarabar sau bai jige rigarka. An lura daman can an kawo mana an ce shine farkon lulluɓe, yawwa, ya shine farkon shimfiɗe masallatai. To da Allah a nan kuma akwai zagi? Yawwa, kaga ba zagi ba komai, ilimi ne ko aka fita, kai ma ka je ka lalumo ka gani, in ka tabbata to, in kuma zaka je gaba da binsa to yawwa. To daɗa sai yake ce mana namba ta uku ko Kanzul Umanu ma gashi ne shine ka hadisin juz'i na abin da ya shafi 8, shafi na 80 da haka ne da uku. Yawwa, to shine sai kamar ma ya ƙare ko?
Ya
Na'am.
dawo ne.
Ya dawo?
An Umar.
Ok, daɗawa yake ne. To na 10, an Umar ƙala, Umar ya ce idza lam yastati ahadukum min al-harri wal barad, duk daga cikin ku wanda ya ji ba zai iya daurewa tsananin zafin rana ba ko tsananin sanyi, fal yasjud ala zawbihi, ya sujada a kan rigarsa. To me za mu ce da wannan hadisin? Duk maganganun da annabi ya daɗe yana mana a baya, to ga wani ya saki fatawa. To saboda haka sai a je a bibiya a gani, kaga za a iya gane hadisin annabi da hadisin da ba na annabi ba. To mu na annabi muke bi ko? Ya duk a cikin ahadisi Ahlul Bait ko ya amalin nabi, ai ba mu ga wannan ba. Yawa, to wannan dai mun ji kuma mun ga waye ya kawo shi. In wani ya zo kuma ya ce mana annabi ya ce in tsananin zafi ya dame ka, sai ce a malam ka dai je ka duba da kyau ka gani waye ya faɗa. Kuma shi ma kaga bai ƙarya ba, ba ce sami'tu rasulullahi ba ya ƙulu, kawai direct gayansa aka kawo. Yawwa, a gani, yawwa, gayan magana aka kawo, saboda shi ma kai ya je ya shiga wuta bai faɗa ba. Wannan dai ijtihadi ne, kuma wanda ya kaga tunda ya isa ya ijtihadi, to da yake irin sa biyar tab, to shi kenan. To yake ce an-nususul marwiya an sahaba wa tabi'ina, hadisan da aka rawaito daga sahabbai da tabi'ai, yanzu ba za mu ƙara sauka ƙasa ba. Awal ahadisul marfu'a ko kuma hadisai marfu'ai. An Abi Umayya inna Ababakarin kana yasjudu aw yusalli alal ardi, ya ce Abubakar ya kasance yana sujada ko kuma yana yin sallah alal ardi akan ƙasa, mufdiyan ilaiha, yana mai yin ta mushafaha da ƙasa ɗin, ma'ana akan ta yake ɗora goshinta. An Abi Ubaidata inna Ibn Mas'ud la yasjudu aw qala la yusalli illa ala, cewa haƙiƙa Ibn Mas'ud baya sujada ko baya sallah sai akan ƙasa faƙat. Daga Abdullahi bin Umar innahu kana yakrihu an yasjuda ala kauril amama, shi ya karhanta, yana karhanta cewa ko shi yana kin yayi sujuda akan kaur amamatihi na ɗin rawaninsa, hatta yakshifa sai yayi ta. Kana Masruqu bin Ajdad, Masruq bin Ajdad ya kasance min ashabi bin Mas'ud, yana daga cikin sabon Ibn Abdullah dan Mas'ud. Yace idza kharaja kharaja bi labinatin yasjudu alaiha, duk inda zai fita yana saka yan labina a ajihunsa, duk inda sallah ta kama sai ya sujada a kanta. Mi an labina? Yar karamar hoge na ƙasa a ajihu, kamar yanzu da muke fita da turba, muna fita da labina mu ma a ajihu, duk inda muka je muka ajiye sai mai sallah. Ka gani ko akai. An Ubadata bin Samitin annahu kana idza qama ila salati hasara al-amama ko hasara al-amamati, sai ya yaye rawani idan zai sallah, yana yaye rawaninsa an jabahati daga goshinsa. Raji Sunan al-Kubra lil Baihaqi, ko ka je kai muraja'a ta Sunan al-Kubra a Baihaqi, juz'i na 2, shafi na 105. An Ibni Uyayna qala sami'tu Ruzainu maula Ibn Abbas yaqulu, ya ce Ibn Uyayna ya ce ya ji Ruzaina yantaccen bawan Abdullahi dan Abbas yana cewa kataba ilayya Ali bin Abdullah, Ali dan Abdullahi dan Abbas ya aiko min da takarda ta wasiƙa, ya ce mini yadda Allah tabbata a gare shi, An ib'at ilayya, ya ce in aika masa ko aiko min bilauhin, da wani lauhi hoge mai faɗi kenan, min ahjaril marwa, daga duwar watsin marwa, ya ce asjudu alaihi, in rinka yin sujada akai tabarrukan. Ka gani ko? Hadal khabar, wannan labari, yu'ta, yana ba da fa'idar cewa, yana ba da fa'idar taqayyudi Ali bin Abdullahi, takaituwar Ali dan Abdullahi bi sujuda alal hajari, akan dutse kawai ke sujada sa, wa tabarukihi kuma bi hajaril marwa, da kuma neman albarka da yake da dutsen marwa, fi sujudihi, a sujadarsa, fi salatihi, in yana sallah. Wa sayatil kalamu fihi, da sannu bayani zai zo tsantsa akan shi wannan bawan Allah. Fantazir, ya ce kaɗan jira. Nukuda ta bakwai, daga Ibrahim innahu kana, ya ce Ibrahim ya kasance yusalli alal hasiri, yana sallah akan tabarma ta kaba, wa yasjudu alal ardi, sai rinka dora goshi kuma a ƙas yana sujada. An Abdullahi bin Umar innahu, daga Abdullahi dan Umar cewa shi kana idza sajada wa ba'a kaffaihi ala alladhi yad'u alaihi wajahu, yana dora tafukan hannunsa akan abin da ya dora goshi, in ƙasa ƙasa, in ba ƙasa ba yawwa. To shikenan, sai ke cewa abin nan, wala qadara aituhu, ya ce na ma gan shi fi yawmin shadidil bardi, a wani wuni ana tsananin sanyi, wa innahu la yakhruju, na ga wallahi yana fito da hannunsa, kafai da tafuka hannunsa, min tati burnusati, da ya ƙarƙashin hannun rigarsa mai fankara fankaran hannu, abin nan burnusin lahu ko wani burnusa tasa. Da mutum ya je Iraki akwai wata riga da suke sai da ita, zan da muke nasu sai na sai to wata doguwa ce ake yin ta mai faɗin hannu, ita ba kot ba, ga ta nan irin riga nan da har za su ke sa, amma nan daban ta ma ban da ma ne aka mata ƙila da doguwa, za ta yi maganin sanyi sosai sosai, ta yi burnas. To saboda haka sai ya fito da hannunsa daga cikin wannan burma burman hannun nata ɗin, sai ya sa su akan tsakoyi, ka gani ko? Shi ne. To sai ke ci ma ala hasaba, ya ɗora akan tsakoyi. An Umar, daga Umar shi kuma ƙala ya ce, idza wajada ahadukum harra, idan wani ku ya samu guri mai tsananin zafi kuma zai sallah, falyasjud ala tarfi thawbi, kawai ya sujada sa a gefen rigarsa, ya ɗauke masa ko. Na 10, an Umar ƙala, Umar ya ce, idza lam yastati ahadukum min al-harri wal bardi, duk ɗayan ku daga cikin ku da ya ji ba zai iya daurewa tsananin zafi ba ko sanyi, falle sujada ala thawbihi, ya rinka sujadarsa akan rigarsa, in ji Sayyidina Umar ko. To shikenan, insha Allah wannan shine ƙarshen da muka yi da zango. Allah ta'ala ya ƙara mana ganewa, ya ban mu a cikin masu neman ilimi da aiki da ilimi. Allah ta'ala kar ka jarrabe mu da yankewa daga makaranta, alfarma annabi da iyalan gidan hatsar kaka. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil.